Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya, babi na 17. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da yake tuƙi na ganganci, kansa da ba hula sannan ba babbar rigarsa a jikinsa, farar riga ce kawai ta ciki sai dogon wandonsa na shadda. Idanuwansa sun yi jajir, haka fuskarsa a murtuke, bai san inda zai nufa ba, hasali ma burinsa ya ganta a gabansa, ya kalli fuskarsa sannan ya furta mata cewa shi fa san baya son ta, yana ƙoƙarin kare mutuncinta ne. Wani irin burki ya taka, amma ina, sai da ya bugi babbar motar da ta kwaso kaya take gabansa. Ji kake fit ƙaran haɗuwarsu. Jama'a duk suka fito hannu a sama kai suna furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri direban babbar motar ya taka birki, duk suka fito suka nufe shi. Zaune suke suna cin abinci, wayar ɗakin ta ɗauki ƙara. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, ta miƙe da sauri ta nufi wayar ta ɗaga. Sakin wayar ta yi sannan ta faɗi luza ta faɗi tana faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gudu yar mahaukaciya ta tare ta tana faɗin mama lafiya? Amma ina, sai da suka kai ƙasa dan kuwa ƙarfin ba ɗaya ba. Cikin sauri ta rarumo wayar ta kanga a kunnen ta yi sallama. Daga ɗayan ɓangaren likitan ta ce ta shaida mata an ga lambar ta da kuma ta gida a cikin wani littafi a motar sai na asibitin Jarumai, amma bai ji ciwo sosai ba. Yar mahaukaciya cikin sarƙewar murya ta ce wane ne ya hatsarin? Matar ta ce eh Mubashir. Yar mahaukaciya ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ta fita da sauri ta kiran direban gidan kafin ya fitar da mota ta haye sama ta ɗauko hijabin Hajiya Fadimatu da nata. Sannan ta sauko cikin gudu gudu ta tsuguna kusan Hajiya Fadimatu ta ce mama na yaya bai ji ciwo sosai ba, please ki tashi mu tafi wajensa, please mama na. Hajiya Fadimatu sai a lokacin ta dawo daga sumar tsoron da ta yi na jin gudan jininta a asibiti, ta miƙe da ƙyar ta zura hijabinta suka fita suka kama hanyar asibiti. Suna isa aka kai su ɗakin da aka kwantar da shi cikin girmamawa. Tsayuwa ta tana kallon sa tana tofa masa addu'o'i tana yi wa Allah godiya da hatsarin nasa bai zo da tsanani ba. Waigowa ta ta kalli doctor ta ce doctor, baccin nan lafiya ne? Doctor ta ce eh ma'am, allurar bacci muka yi masa don ya huta domin da alama tunani ya yi masa yawa. Dan kuwa shi kaɗai ya zo ya bugi motar, sannan an duba motar ta lafiyar talau, kuma shi ba shan wani abun maye yake yi ba, ba earpiece a kunnensa, kuma kwakwalwarsa lafiya lau, kawai dai cikin biyu ne, ko wani abin ya taɓa masa ransa ko yana sauri ya je wani waje ne hakan ya sa ya kasa control ɗin kansa. Hajiya Fadimatu ta shafa fuskarta ta ce ya jima yana barcin ne? Doctor ta ce eh to sai da muka gama daidaita komai ya samu kamar awa 3 muna ta neman yadda za mu sanar muku zuwa yanzu. Ya ci a ce ya farka ma, sai dai da alama yana jin daɗin baccin. Mu je ma na baku takardun da ake buƙata a cire da kuma na maganinsa. Hajiya Fadimatu ta kalli 'yar mahaukaciya da ke tsaye, ita ma tana sauraron bayanan likita ta ce ‘'yata bara na dawo, ta juya ta bi bayan doktan. Da tafiyarsu 'yar mahaukaciya ta yi tsaye tana kallonsa sai baccinsa yake, gashin idon nan nasa ya yi zagar-zagar a kwance, baki ya yi lub da shi, bakin nan nasa tamkar ya shafa man leɓe sai sheƙi yake yi, namiji da sheƙin leɓe. A hankali ta jawo kujerar ta zauna dab da shi, ta ɗago hannayenta ta ɗora saman cinyoyinta, ta tokar haɓarta ta zuba masa ido tana ƙare masa kallo. A ranta tana matuƙar mamakin murɗewar hannun shi, shi kuma ba ƙarfe yake ci ba, a saninta ba ta taɓa ganin sa yana irin ɗaga ƙarfen nan, amma hannunsa yana nan kamar na 'yan dambe da ake nunawa a tashar TL9. Tana haka har wani irin bacci ya kama idanuwanta, ta ƙare wa ɗakin kallo ba wajen kwanciya. Hakan ya sa ta ɗan ɗaura kanta daga bakin garin, bacci ya awon gaba da ita. Cikin nutsuwa ta turo ƙofar ta shiga da alama da sallamarta. Murmushi ne ya suɓuce mata ganin Mubashir ya farka yana kallon 'yar mahaukaciya da ke bacci, duk da bai ga fuskar ta ba, yana son sanin ko wace ce ke kwance kusansa. Shi ma murmushin ya sakar mata ya ɗago hannuwansa irin ta ƙaraso. Hajiya Fadimatu ta ƙarasa suka gaisa da gudan jininta. Ta ce ɗan Fadimatu yaya jikin da sauƙi ko? Mubashir ya murmushi cikin murya marar lafiya ce maman Mubashir I'm sorry. Ta girgiza kai ta ɗora yatsarta a saman leɓensa ta ce no ɗan gidan Fadimatu, daina bani haƙuri yaro na, Allah ya baka lafiya. Yayi murmushi yana kallon hannunta, magunguna ne ya ɗan yatsa na fuska a ransa ya ce tab gaskiya ni ba zan sha maganin nan ba. Bayan ta ajiye ledar maganin ta zo a nutse tana murmushi ta ce oh yar Fadimatu, na san baccin nan na jiya dama bai wani ishe ta ba. Baiwar Allah gashi yanzu mun taho da ita bata ma ci abinci ba. Gaban Mubashir ya faɗi ya lumshe idanuwansa yana kallon mahaifiyarsa na ƙoƙarin cirewa 'yar mahaukaciya hijabinta dan ya shaƙe mata wuya. Ya gaggawar kawar da kansa yana ƙara rintsa idanuwansa. A ransa yana addu'a kan Allah ya kare masa idanuwansa da kallon babban muradinsa. Idanuwanta ta buɗe suka yi ido huɗu da Hajiya Fadimatu ta yi murmushi ta ce Mama, kin dawo? Bacci ne ke damuna. Hajiya Fadimatu ta ce, ai dole 'yar Fadimatu, kwanta ki huta warke. Ai likitan ya ce zai ba mu sallama a nan, amma sai dai mu tafi gida da yayan naki. Dan na yi kiran namba matarsa ta yi wa mahaifiyarta rakiya, bata san ba ta nan, shi kuma baya son shan magani, sai dai mu tafi da gida da shi. Yar mahaukaciya ta gyaɗa kanta tana leƙen fuskarsa ta ce, Allah ya ƙara afuwa. Hajiya Fadimatu ta ce amin, sannan ta ci gaba da haɗa mata 'yan magungunan da likita ya ce ya sha idan ya farka, sai zai ba su sallama su je gida ya ci gaba da sha. Cikin ikon Allah likita ya sallame su suka nufi gida da magungunan. Amma tun da ya farka bai yarda sun haɗa ido da 'yar mahaukaciya ba. Ko da ta yi masa sannu da jiki, hannunsa kawai ya ɗaga mata a haka har suka iso gida. Inda Hajiya Fadimatu ta rasa decision ɗin da za ta ɗauka, domin shi dai ba lafiya ne da shi ba. Ba za ta yarda ya kwana a ɗakunan ƙasa ba, kuma ɗakin nasa shine 'yar mahaukaciya ta zauna, sannan tana ganin lokaci yayi da za ta faɗa musu gaskiya ko don su saba da junansu. Tana zaune nan falon tana waya da Hajiya Hawwa'u, 'yar mahaukaciya ta fito da ƙwaryar fura a hannunta. Ta sha damu, sai kanshin kayan haɗi take da cikui. Cikin nutsuwa ta ɗan zauna har Hajiya Fadimatu ta gama wayar. Ganinta ta ƙaraso ya saka Hajiya Fadimatu faɗin, to Hajiya, sai kin zo zuwa yamma, sannan kar fa ki ɗaga hankalinki, da sauƙi jikin. Tana gamawa ta juya da murmushin nan nata mai tsada ta kalli 'yar mahaukaciya. 'Yar mahaukaciya ta taso ta nufe ta ta ce, mama na, ga furar yanan na dama masa, na san zai sha. Hajiya Fadimatu ta ce, sannu da ƙoƙari 'yar Fadimatu, amma tafi ki kai masa furar, yana ɗaki na. 'Yar mahaukaciya ta juya da ɗan ba don ta so hakan ba, don kuwa tun da ya hatsarin nan tamkar ya wani tsane ta ne, ko baya ji idan ta yi magana, don kuwa sai dai kawai ta ga yana hararta. Cikin nutsuwa da faɗuwar gaba da bata san ko ta maicece ba, ta tura ɗakin bakinta ɗauke da sallama, idanuwan da ta zaro ganin AA Bashir jingine da bed ya dafe zuciyarsa, ya miƙe kafafuwansa yana kallon ƙasa. Sannan ga wani hawaye yana bin fuskarsa. Bata san lokacin da ta yarda ƙwaryar furar ba, ta nufe shi har tana harɗa ƙafafunta. Tana isa ta da gwiwoyinta a ƙasa, ta saka yatsarta ta lakato hawayen kuncinsa don tabbatarwa kanta kuka yake. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, yaya Mubashir, jikin nan ina ke yi maka ciwo? Ka sha maganin ka? Don Allah ka daina kuka, bara na kirawo mamana. Ta miƙe da niyyar fita ta kirawo Hajiya Fadima, sai ta ji an riƙo mata hannunta. Riƙo ba na wasa ba, riƙo na ƙeta da zafi, sannan aka fisgo ta. Daɓas ta zauna domin saura kaɗan ta kifo a kansa Allah ya so ta. Ta shige zazzara ido tana tsoron abin da ya saka ya riƙo ta. Sannan irin yadda ya haɗa fuskarsa sai ka rantse cewar ba AA ba ne. Gaba ɗaya ya zama wani abin tsoro. Numfashi ya ja ya sauke, ya zuba mata ido yana ayyana abubuwan da dama a ransa. Sannan ya buɗe bakinsa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen furtawa mai abin da ke tunaninsa. Inda ya ce, I hate you. Da sauri mahaukaciya ta ɗago idanuwanta waɗanda suka fara canza launi, sai haske mai kama da na magin da ya fara fitowa. Ta zuba masa ido. Hakan ba ƙaramin karyar da shi ya yi ba, amma sam baya jin zai iya lamunce zuciyarsa abin da take so. Ya ci gaba da faɗin, I hate you, yes, I hate you, na tsane ki. Na tsane na haɗu da ke, na tsane in zauna tunaninki, sannan rashin lafiyata ta dalilin ki ne. Ke ɗin nan dai ke ba bazawara ba, amma kin fi zawara sanin hannunki, da har kin iya yadda zaki ki rikitar da maza. Abdul na son ki, Abdallah na son ki, jama'a da yawa na harin cewar suna son ki. Ni ya ja numfashi ya ci gaba da ƙaryar ki ta sha ƙarya a kaina, ni na fi ƙarfin na ce wai ina son ki, abin ba daɗin ji, don haka ina mai umartar ki da ki gaggawar tsayar da ɗaya daga cikin waɗanda suka zubar da girman su na aura miki, ki ƙara gaba, don kuwa bana son na riƙa cin karo da ke a cikin gidan nan. Yar mahaukaciya da ke kallon sa cikin matsananciyar faɗuwar gaba da tarin hawayen da ke zuba daga idanun ta ce, mai yasa ka tsane ni? Shin wani laifi na aikata? Mubashir ya kawar da kansa, don ko hawayen nan nata ji yake tamkar ya jawo ta jikinsa, ya saka harshensa ya lashe su, sannan ya rungume ta. Don kar wanda ya kallon masa ita, ya yi gaggawar watsar da tunani ya ce, ƙwarai kuwa kina da laifi, kin fi kowa laifi ne, laifinki ya fi ƙarfin na kawar da kaina kansa. Don haka ki kiyayi abin da na faɗa miki. Yar mahaukaciya ta miƙe da ƙyar ta juya tana faɗin, har na kusa fita. Har ta kusa fita ta juyo ta dawo inda duk takun tafiyar ta bugawar zuciyar Bashir ne. Tana dawowa ta tsuguna kanta a ƙasa ce, shin tsanar da kai min ta ‘yan uwantaka ce ko mai?
Ƙwarai tambayar ta zo masa a bazata, kuma sai a sannan ya gane ilimi ne da ita. Ya kawar da kansa cikin kame-kame ce, ai musulmi baya tsanar musulmi banza haka. Ina yi miki son 'yan uwantaka wadda ko da Mama Bashir bata yadda da ke ba dalilin ki na musulma, zan taimaka miki, amma banda wannan son ba wani. 'Yar mahaukaciya ta kuma cewa, so soyayya ne na aure ba ka yi min? Mubashir ya gyaɗa kansa alamar gajiyawa da tambayanta. Da mamakinsa sai gani ya yi ta saki murmushi ta ce, har ka bani tsoro, ya dama ni wace ce ni, ilimin me gare ni? Mahaifiyata mahaukaciya, ni 'yar bola, har na yi tsammanin soyayya daga namiji kamar ka. Ta yi dariyar irin da mamaki ta ci gaba, ai ɗan gata sai 'yar gata. Zan faɗa wa Abdallah idan da gaske yake ya fito in ji yayana. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta yi waje da gudu da alamar jin kunyar nan. Mubashir ya yi gaggawar riƙe daidai zuciyarsa yana sakin wata irin ajiyar zuciya tamkar ya yi tsere. Ya silale nan ya kwanta yana kalmar shahada, domin a yadda zuciyarsa ke bugawa shi ya san kawai lokacinsa ne ya yi. Ya san kawai shi tashi ta ƙare, domin bai san ciwon so ba. Ta kafa masa wuƙa ta bar shi da tsiyayar jini a ƙahon zuciyarsa. Tana fita ta shiga ɗakinta ta faɗa. Ta zauna jikin ƙofa, ta silale jikin ƙofar tana mai da numfashi a hankali ta furta, ya Allah, kai kai talaka, kai kai mai kuɗi, kai kai mai gata da marar gata, Allah da kai na dogara domin kai ne gata na. Allah kai min zaɓi ba zaɓi na ba. Allah ka zaɓa mini abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata. Ya Allah. Ta rintsa idanuwanta, hoton bakin AA na furta mata kalmar "I hate you." Ta yi saurin buɗe idanuwanta ta miƙe tana faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ta faɗa ta faɗa bayi ta sakarwa kanta ruwa. Bayan sallar magariba 'yar mahaukaciya ta sako, amma kiran Hajiya Fadimatu a falo. Ta fito amsa kiran Hajiya Fadimatu a falo, ta sha riga da zani na atamfa, ta sa mayafi, ta yi kyau tamkar 'yar tsana duk da ba wata kwalliya ta zana ba. Tana isowa ta tsuguna ta gaishe da Hajiya Fadimatu. Hajiya Fadimatu ta amsa cikin sakin fuska sannan ta ce, "'Yar Fadimatu, ana sallama da ke, ina jin Abdallah ne." 'Yar mahaukaciya ta sanna kai ta miƙe ba tare da ta amsa wa Hajiya Fadimatu ba don wani irin nauyin ta da take ji. Ta nufi ƙofar, tana fita Hajiya Fadimatu ta sauƙi ajiyar zuciya a fili ta ce, Astaghfirullah, ya Allah ka yafe min wannan abin da na yi. Allah ka san abin da ke zuciyata. Allah ka shige min gaba. Sannan ta kama hanyar ɗakinta. Tana shiga ɗakin ta tarar da Mubashir yana zaune saman dadduma yana jan carbi. A natse ta nufi windo ɗakin ta buɗe madubin tana leƙawa. Mubashir da ke zaune na hailala yana neman sauƙin wajen Ubangiji. Ya ji tafiya ya juyo yana kallon mahaifiyarsa ya ce, Mama Bashir, ina yini? Hajiya Fadimatu ta juyo da murmushi ta ce, lafiya lau ɗan Fadimatu, ka gama mamarka da tsegumi ko? Ina kallon ‘yata ne. Mubashir ya ce, ‘yarki? Hajiya Fadimatu ta ce, yes, zance ake da kaga yadda ta ja gefe tamkar wanda take tsoron saurayi. Mubashir ya zaro ido bai san sanda ya ce, what, zance kuma ita da wa? Hajiya Fadimatu ta yi masa kallon lafiyarka domin tambayoyin nasa a jere, sannan ya miƙe lokaci guda har mazari jikinsa yake. Da sauri ya juya ya faɗa baya yana tari, ya kunna famfo ya sha ruwa. Da ƙyar tarin ya sake shi ya juyo ya fito. Yana fitowa ya tarar da Hajiya Fadimatu tsaye, hankalinta tashi ta ce, son jikin ne? A'a. AA ya girgiza kansa da yake tsara masa ya nufi bed ya kwanta yana rintsa ido. Hajiya Fadimatu ta bayansa ta dafa shi ta ce, ko mu tafi asibitin ne? Mubashir ya girgiza kai sannan da ƙyar ya ce, Mama Bashir, ba komai, karki damu. Za ta yi magana ta ji ana ƙwanƙwasa ɗakinta. Ta taso ta buɗe. A tunaninta 'yar mahaukaciya sai ta ga Hajiya Hauwa'u, murmushi ta saki tana faɗin, Hajiya barka da warhaka. Sannan ta bata guri ta shige cikin ɗakin. Hajiya Fadimatu ta kalli Hajiya Hajiya Hauwa ta kalli Hajiya Fadimatu ta ce, Hajiya, da wa 'yar tawa ke zance? Ko dai shine sirikin namu? Hajiya Fadimatu ta ce, shine, kina gani sai wani kawar da kai take. Ta ƙarasa tana ƙoƙarin kawar da fuskar ta gefe don kar ya ɗago ta. Hajiya Fadimatu ta ce, ai kuwa idan ya shirya ai sai ya fito kawai a yi da shi. Mubashir da ke sauraron zancen su a ransa ya ce, ta zo ganina ne ko ta zo ta ƙarasa ni? A fili ko da ƙyar ya samu ya tashi ya juyo yana kallon sa ya ce, barka da zuwa Hajjaju. Hajiya Hauwa'u ta ƙarasa ta yi tamkar yanzu ta gansa. Ta ce, ɗan aljanna, ya jikin? Mubashir ya ce, jiki ya yi sauƙi alhamdulillah, dama ina son Zuwa wajen ki sai ga kin zo. Hajiya Hawwa'u ta gyara zama ta ce, to ba ni na sha. Ya ɗan fitar da iskar bakinsa cikin kawar da kai ya ce, Abdul ya same ni kan zancen ya zo na zo na same ki, ki faɗa mishi inda Rahama take. Yana son aurenta, please ki taimaka ki faɗa masa na yarda da son da yake mata. Hajiya Hawwa'u ta kalli Hajiya Fadimatu, ita ma ta kalle ta irin kallon aikin banza ɗin nan, sannan ta ce, ai ta an yi mata miji, sai dai ku yi haƙuri. Irin ƙwaruwar ɗazu ya kuma yi wannan karin ya ma kasa tashi, ballantana ya shiga bayin ya samu sassaucin ƙwaruwar da ya yi ta hanyar shan ruwa. Wasa-wasa tare ya turnuƙe shi tun yana riƙe daidai zuciyarsa har ya saka yana ƙoƙarin faɗuwa. Da gudu Hajiya Hauwa ta yi bayi ta ɗibo ruwa inda Hajiya Fadimatu ta zauna tana riƙe da shi. Suka bashi ruwan ya sha, suka kuma bashi ya sha ya shafa jikinsa yana ajiye ajiyar zuciya. Hajiya Fadima ta ɗora kansa saman cinyarta tana shafa bayansa. A hankali ta kalli Hajiya Hawwa'u da ido.
Ta yi mata maganar da su kaɗai suka gane abin da suke nufi, sannan cikin muryar natsuwa da kwantarwa mai sauraron hankali ta ce, ya za ka yi ƙoƙarin ɓoye wanda ta ɗauki cikinka, ta raine ka, ta shayar da kai, ta juri rigimarka, ta ga girmanka da damuwarka? Ya za ka yi ƙoƙarin yin gardama da abin da na hango a ƙwayar idanuwanka? Shin ka manta alƙawarinmu na ba za ka ɓoye min sirrinka ba? Mubashir cikin mutuwar jiki ya ɗago da kansa daga cinyar Hajiya Fadimatu. Gabansa na ci gaba da faɗuwa ya ce, kar dai Mama Bashir ta riga Mubashir sanin abin da ke zuciyarsa. Kan dai Mama Bashir ta gane cewa Mubashir ya kamu da son 'yar gidan Fadimatu, son da yake ƙoƙarin zautar da shi, ƙaunar da ta yi masa shigar bazata. Hajiya Fadimatu ta yi murmushi ta kawar da kanta ce, idanuwanka sun nuna tsantsar tsoro da fargabar abin da ka karanta da abin da na karanta a tare da kai. Ta juyo ta kama kafaɗunsa ta ce, ya kake ƙoƙarin kashe kanka kan halalinka, iyalinka, matarka, she's your wife, Mubashir.
Duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Ku biyo mu domin jin ya za ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.